أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم إلى يوم الدين. Wana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah, huɗubar mu ta yau takenta shine meye zai haɗa kan al'ummar musulmai? Meye zai haɗa kan al'ummar musulmai? Kamar yadda ya ba mu game da wannan bani Adama, za mu ga cewa wannan al'umma ta musulmi ta fara ne tun daga kan al'ummar da ta rayu zamanin Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam ya sauko bangon duniya, ya hayayyafa, dukkan ‘ya'yansa suna kan addinin musulunci. Shi ne ma ayar take cewa kanan nasu ummatan wahida. Farko al'umma gabaki ɗaya al'umma ɗaya ce, wahida ɗaya ce. Me wahida? Ma'ana tana kan abu ɗaya. Me take kai? Tauhidi. Kana nasu ummatan wahida fakhtalafu. Sai farkon farawa, farkon tafiya, al'umma ɗaya ce tak, kanta dukkansu kansu haɗe ne, suna yin abu ɗaya. Me suke yi? Bauta wa Allah shi kaɗai. To daga baya me ya faru? Fakhtalafu, sai suka samu saɓani, wato ma'ana suka bar hanya, aka fara samun waɗansu suna shirka. Da lokacin kafin a fara shirka ba manzo. Annabi Adam ba manzo ba ne, annabin Allah ne amma ba manzo ba. Da yake ana tauhidi, ‘ya'yansa suna kan tauhidi da jikokinsa suna kan tauhidi. Ba aiko wani manzo ba, saboda daman manzanni ana aiko su ne domin su zo su yi kira zuwa ga bauta Allah shi kaɗai, zuwa ga tauhidi. Shi ne sababin aiko manzanni, a aiko su zo su yi kira zuwa ga tauhidi. Tun da lokacin Annabi Adam babu shirka, babu manzo, ba turo wani manzo ba. Sai da shirka ta faru daga baya, bayan kusan shekara 1000 rayuwa ban ƙasa, Sai shirka ta fara bullowa. To dalilin aiko manzanni kenan. Aka fara aiko da manzo na farko shine Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam ya zo ya kira zuwa ga tauhidi. Dukkan annabawa sun zo ne su yi kira zuwa ga tauhidi, zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai ba tare da ya masa abokin tarayya ba. Haka Annabi Ibrahim, haka Annabi Musa, haka Annabi Isa, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To dukkan annabawa sun zo ne su yi kira zuwa ga tauhidi. Haka nan kuma waɗanda suka biyo bayansu, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da sauran magabata na ƙwarai gabaki ɗayansu, babban abin da suka sa a gaba suna yi shine zuwa kira zuwa ga tauhidi da kuma idan sun yi kira zuwa ga tauhidi suka haɗa kan mutane kan abu ɗaya, to shi kenan sannan ne za a yi kira ga sauran abubuwa na shari'a. To matsalar da ta faru cikin al'ummar musulmai ita ce an yi soko-soko, an yi riƙon sakainan kashi ga tauhidi. Dama idan aka samu rauni wajen tauhidi, to za ka samu rauni wajen haɗin kai, domin ba abun da yake haɗa kan al'umma ta musulmi sai tauhidi. To an samu sakaci, an samu kashe-kashe na yadda mutane suka ɗauki ko masu karantarwa suka ɗauki matsalar tauhidi. Masu karantarwa sun kasu gida huɗu, sun kasu gida huɗu game da tauhidi. Sun kasu gida huɗu. Akwai waɗanda na farko sun ba da muhimmanci ƙwarai kan tauhidi, suna karantar da tauhidi, suna karantar da tauhidi, suna karantar da shirka, su koya mutane bin Allah shi kaɗai da kaɗaita Allah da bauta ba tare da masa shirka ba, su faɗa mutane matsalolin shirka da haɗarorinta domin su guje ita shirkar. Wannan kashi na farko na malamai su ne waɗanda suke kan daidai. Annabawa ma abin da suka yi ta yi kenan, suka koyar da mutane kaɗaita Allah da bauta ba tare da ya masa abokin tarayya ba, da kuma gargaɗi game da shirka, ganin cewa shirka yana ɓata dukkan aikin mutum, ya zamanto bai da komai idan da ya shirka ɗan lahira. To waɗannan ɓangare na farko, ko kuma ce kashi na farko na malamai ko masu karantarwa, su sun fahimci muhimmancin tauhidi, saboda haka sai suka koyar da shi da irin nau'o'insa, kuma sun fahimci haɗarin shirka, shi ma suka koyar da shi da nau'o'insa domin mutane su fahimta, su bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da su yi masa sun samar masa abokan tarayya ba. Suka tsaya tsayin daka, suka bayyana wa mutane tauhidi kamar yadda annabawa suka yi. Annabawa ma abin da suka yi kira akai, suka dage akai, suka doge akai, suka kusan gudanar da rayuwarsu gabaki ɗaya akai da karantarwarsu shine tauhidi. To malamai da masu karantarwa da suka biyo baya, akwai waɗanda aka samu suna koyi da annabawa akan mai da hankali kan tauhidi da kuma faɗakarwa kan shirka. Suka bayyana mutane tauhidi, suna kafa hujjoji da ayoyi na Ƙur'ani mai girma da kuma hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sakamakon wannan abun da suka tashi tsayin daka suna yi, sun gamu da ibtila'i da yawa a rayuwarsu, kamar yadda annabawa ma suka gamu da ibtila'i. Domin duk wanda zai karantar da tauhidi tsantsa, to sai ya gamu da ibtila'i a rayuwarsa, Saboda za a tsangwame shi, a tuhume shi, a yi masa sharri, a yi masa makirci, har ma a yi ƙoƙarin kashe shi ma, har ma a kashe shi. Na annabawa da yawa an kashe su akan tauhidi. Yahudawa sun kashe annabawa sama da 40 akan tauhidi. In mutum ya karantar da tauhidi, sau da za ka samu baya zaman lafiya tare da sauran mutane, saboda mutane da yawa ba su san tauhidi ba, ba sa son su bauta Allah shi kaɗai, sai su haɗa shi da wani. To sakamakon haka, duk mai karantar tauhidi yakan gamu da ibtila'i, yakan gamu da tsangwama daga wajen al'umma. Don haka dole ya haƙuri. Duk mai karantar tauhidi wajibi ne ya haƙuri, don saboda yana karantar da abin da mutane da yawa ba sa so. Shi yasa ma Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani, wasbir ala ma yaqulun, wasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri akan mutane, abubuwan da mutane suke faɗa game da kai, su ma ƙarya, su zage ka, su maka sharri, su maka makirci akan tauhidi. Allah ya ce masa kai haƙuri akai, kai haƙuri. Haka da Annabi Luqman aka yi wa ɗansa nasiha a cikin suratul Luqman, yana cewa wa'amur ya bunayya aqimis salata, ya ka dan wana ka tsaye da sallah, wa'amur bil ma'ruf, kai umurni da kyakkyawan aiki, abin da shari'a ta yadda da shi, wana anil munkar, kuma kai hani ga abin da shari'a ba ta so. Suna da ƙarancin gaske masu karantar da tauhidi a yau a wannan zamani, suna da ƙarancin gaske. Za ka samu malamai da yawa sun zauna duk wani abun da kake tsammani, batun aure ne, batun ciniki ne, batun siyasa ne, batun gasu nan, amma batun tauhidi ba sa ba shi muhimmanci. To kashi na farkon nan su ne suke koyi da annabawa da dogewa a kai da kuma haƙuri akan abin da zai same su sakamakon karanta tauhidi. Waɗannan su ne masu koyi da annabawa wajen karantarwarsu. Sai kashi na biyu na masu karantarwa, su kuma waɗannan su sun yi soko-soko da karantar da kira zuwa ga tauhidi, alhali shi ne tushe na musulunci, tauhidi shi ne tushe. Sai suka zama suna karantar da mutane sauran abubuwa, suna karantar da mutane game da sallah, game da jihadi, game da suna karantarwa, amma suna ƙarancin karantar da tauhidi. So da yawa ba sa karantar da shi. Sai ka cewa mutum ya sa littattafai a gabansa, zai karantar da su littattafan hadisi, zai karantar da tafsiri, zai karantar da sauran littattafai, batun aure, batun kasuwanci, amma da ƙyar za ga su ɗauki wani tafi na aƙida ta tauhidi ya sa a gaban sa na karantarwa. Kashi na biyu suna da sako-sako, za su karantar da sauran hukunce-hukuncen addinin musulunci, amma ba su mai da hankali kan tauhidi ba, kamar yadda suke mai da hankali kan sauran karatuttuka ko darussa. Ita alhali kuma idan baka gyara aƙidun mutane ba, abubuwan da kake cewa su yi ma na addini ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Sai aƙidar mutum ta yarda cewa hukuncin Allah ya yi shine daidai, kuma bin sa ya zama wajibi, kuma abin da Allah ya hana wajibi ne a nisance shi. Sai wani aƙida ta zauna a cikin zukatan mutane, sannan mutane za su riƙa karɓar abubuwa da za ka yi na hukunce-hukunce. Amma idan babu wannan aƙida a zuciya, bata dasu ba, za ka cewa ana karantar da mutane abubuwa na addini amma ba su amfani da su. Saboda me? Babu aƙida, babu imani, bai zauna ya samu gurin zama a cikin zukatansu ba. Suna gani kamar abu ne kawai na karantarwa, kamar labari ne kawai suke bayarwa, ake bayarwa. Alhali kuma Allah na cewa walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Alhali duk aikin da zaka yi na ibada, sallah ne, azumi ne, zakka ne, sada zumunci ne, jihadi ne, to matuƙar akwai shirka a ciki, To aikin bai da amfani, zai rushe gaba ɗaya. Ya kamata masu karanta su fara mai da hankali shine mai akai shine batun dasa mutane ko kuma ɗora mutane kan tauhidi ingantacce, ta yadda ba za su yi wata shirka da za ta ɓata musu aiki ba. Domin ta shirka mutum bai santa ba, zai ta faɗawa cikin ta bai sani ba. Haka take, tana nan, kamar yadda manzo Allah ya ce shirka tana yawo a ɓoye kamar yadda takun tururuwa yake a cikin sahara cikin duhu, ba ka ji takunta ba. To haka shirka take shiga, take yawo a tsakanin mutane. Kuma abin da yake sa shirka ta shiga cikin aiki, rashin saninta. Mutum bai san me shirka ba ma, don da yawa daga cikin san shirka ba. Sai ga mutum ya shirka shi bai sani ba, saboda bai koya ba, ba a koyar da shi ba. Saboda haka in a gida bata zauna ba, shirka ta iya shiga aiki. Idan kuma shirka ta shiga aiki, to aikin ya lalace. Domin ita shirka in ta shiga cikin ayyukan mutum, takan ɓata ayyukan baki ɗaya ne, ba mu da take bari a ciki. Duk ayyukan gaba ɗaya ne kai shirka, to babu, ba su da amfani. Sallar da za ka yi, da azumin da za ka yi, da zakar da za ka bayar, za ta zumunci, komai idan ka yi in babu tauhidi ko kuma shirka ya shiga ciki, to shikenan abun ya lalace. Ina malamai yake cewa inda za su kaddamar da tauhidi, su gabatar da, wato ma'ana ilimin tauhidi ya zama shine a gaba fiye da kowanne, ya zama to shi fi muhimmanci. Inda a ce za ka sa darussa kamar guda uku ko huɗu kana karantarwa, ya zama to biyu ko uku na tauhidi ne, sauran kuma ka yi sauran abubuwa na musulunci. Domin me? Mutane su ginu akan tauhidi da sanin Allah da sanin haƙoƙinsa da sanin shirka don su guje ta. To duk wanda suka ginu akan tauhidi, Allah musu alƙawari. Alƙawarin da mai Allah ya musu ya ce, wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard. Allah alƙawari ya ce duk waɗanda suka yi imani daga cikin ku suka aikata ayyuka na gari, ya ce to zai halifantar da su a ban ƙasa, zai wakiltar da su a ban ƙasa. Kamar stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda ya halifantar da ya wakiltar da waɗanda suka gabace su, annabawa da makamantansu a ban ƙasa, ya ba su mulki, ya ba su iko. Ya ce wal yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum, sa'annan zai ƙarfafa musu addinin da ya yadda su yi, wato addinin musulunci shine addinin da Allah ya yarda a yi shi, zai ƙarfafa musu addinin su. Sannan kuma wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, sa'annan zai baye musu aminci daga cikin zaman tsoro da rawar tsoro da suke yi. Yanzu ba muna cikin rayuwar tsoro ba, duk muna cikin rayuwar tsoro. Zaka ji an ce an fashi, an fashi sun yi fashi a nan, ƴan bandit sun yi bandit a nan, ƴan tare hanya sun yi, ƴan ƙwace sun yi, duk gashi nan ba kwanciyar hankali. Amma Allah ya kaure ce in dai har za ku yi imani, aikata ayyuka na gari, to zai kawar da wannan tsoro daga cikin zukatanku kuma ya ƙarfafa muku addininku. Amma fa da sharaɗi, da sharaɗi, ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Mutane ba su samu wannan gata da wannan jin daɗi ta rayuwa ba sai da sharaɗin cewa za su bauta masa shi kaɗai, ba su yi masa shirka ba. An fahimta ko? To, ya ce sai kuma kashi na uku na masu karantarwa. Su kuma kashi na uku na masu karantarwa sukan sun bar ba sa ma kira kwata-kwata ba zuwa ga tauhidi. Za ka samu cewa yawancin karantarwarsu daga kissosi sai labarai sai misalai su riƙa kawowa kowane lokaci. Ba ka samu suna karanta tauhidi ba. Ba sa yaƙan, ba sa karantar da tauhidi kuma ba sa yaƙan shirka. Saboda me? Ba sa son mutane su tsangwame su. Ba sa son a riƙa zagin su. Ba sa son a riƙa ci musu mutunci. Ba sa son a riƙa musu makirci. Ba sa so. Sun fi son su zauna da mutane lafiya.
Saboda haka sai suka ba daina taɓa abin da mutane ba sa so, shine tauhidi. Ba so, in mutane ba sa so shikenan, sai suka daina magana kan tauhidi kwata-kwata. Alhali kuma sun san tauhidin, sun san cewa tauhidi shine gaba, shine ja gaba, amma sai suka bari. Gashi kuma Allah ya musu gargaɗi, ya ce me? Yace innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika la'anahumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Sai Allah yana cewa duk waɗanda suka ki bayyana abin da muka riga muka yi bayyana shi a littafi, shine Qur'ani. An bayyana tauhidi a Qur'ani, yana nan a ciki. Kashi 1/3 na Qur'ani magana yake akan tauhidi. Kuma ko kusan dukkan ayoyin Qur'ani suna isharar ne zuwa ga tauhidi. Yace to waɗanda suka yi wannan, suka ki bayyana tauhidin da yake an riga an bayyana shi a cikin Qur'ani, to Allah ya la'ance su, kuma duk masu la'ana ma su la'ance su. An fahimta ko? Yace to Allah da cewa allazina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa. Yace abin da ake buƙata ga masu karanta shine su isar da abin da Allah ya saukar ta hannun manzanninsa, kada su ji tsoron kowa sai Allah wajen isarwa. Kar ka ce mutane za su tsangwame ka ko su zage ka ko za su cutar da kai, don kai ka ji tsoron mutane kenan. Wa ake so ka ji tsoro? Allah. Allah shi kadai ya kamata ka ji tsoro a matsayinka na mai karantarwa. Ba mutane za su yi sharrin da za su maka kulle-kulle, sai Allah ya ga dama ya same ka. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da ya same ka sai Allah ya kaddara maka. Abin da Allah ya kaddara maka, komin makircin mutum, komin muguntarsa, komin sharrinsa, ba zai iya maka komai ba sai abin da Allah ya kaddara maka. Ala Allah falyatawakkalul mu'minun, mu'minai kawai su dogara ga Allah. Fa idza azamta fasta'in billah. Idan dai kai fa tawakkal Allah, fa idza azamta tawakkal, idan dai kai riga kai kudiri aniyan za ka yi abu na alheri, to ka dogara ga Allah, ba ruwanka da abin da mutane su faɗa. Wannan su ne kashi na uku. Kashi na huɗu su ne akwai waɗansu kuma ba ma kawai ba sa karantar da tauhidi ba ne su, a su shirkan ma suke karantarwa. Su waye waye nan? Malaman bid'a, malaman ɗariƙu da sufaye da 'yan shi'a. Za ka samu yawanci su kan shirka suke karantarwa ma, domin suna kiran mutane ne zuwa ga me? Zuwa ga waliyansu, kambama waliyansu. Suna kiran mutane zuwa ga bautan kabari, suna kiran mutane zuwa in suka zo faɗuwa su kira wani ba Allah ba. Shirka. Waɗannan su ne mafi munin masu karantarwa. Alhali abin da Allah ya turo manzanni su zo su yi a ban ƙasa shine su yi kira zuwa ga kaɗaita Allah shi kaɗai, zuwa ga tauhidi. To su kuma akasin haka su Allah suke yi, bautawa kabari, a zo roƙo a kira sunan wani, a kai buƙata wajen wani ba Allah ba, aikin su kenan. Suna kiran mutane zuwa ga bautawa wani ba Allah ba, har ma matattu. Haka samu mutane waliyansu sun mutu, zai da mutuwa ma, zai ma sun rube a cikin ƙasa, sun zama ƙasa, amma suna kiran mutane zuwa mai zuwa ga bauta musu, zuwa ga bauta musu. To waɗannan su ne mafi munin masu karantarwa da sunan musulunci. Sai ka samu suna sallah ɗin, suna sallah, suna azumi, suna zakka, amma me? Suna gaurawa da shirka. Suna zuwa su roƙi wani. Sun yi sallah sun ce, a cikin sallan sun ce la ilaha illallah, ko sun ce qul huwallahu ahad sun karanta, amma kuma idan buƙatar su ta tashi sai su je makabarta ko kuma su kira sunan wani waliyi suna roƙonsa. Haka sun haɗa me?
Sun cuɗanya imaninsu da shirka. To duk wanda ya cuɗanya imaninsa da shirka kuma me? Babu imani. Domin me? Allah yana cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Wanda suka yi imani amma ba su gaure imaninsu da shirka ba. Az-zulm ana nufi anan shirka. Wanda suka yi imani zalla babu shirka cikin zuciyarsu su ne masu imani na gaske. Amma duk wanda suka yi imani amma kuma akwai shirka, sun hada da shirka, sun ce la ilaha illallah, sun je sun roƙi wani, sun ce la ilaha illallah, sun kai bukatunsu ga wani ba Allah ba, haka sun me? Sun hada shirka da imani. Waɗannan abubuwa, waɗannan irin mutane ko su suka fi yawa al'ummar musulmi a yau duniya. Za ka samu cewa ɓangarori da yawa na duniya an kaje, 'yan sufaye da 'yan shi'a da sauran waɗanda suke bin ɗuruk, ɗariƙoƙi na ɓata, za ka samu dukkansu suna kira ne zuwa ga girmamawa da kambamawa da kai buƙatu wajen shehunansu da waliyansu, maimakon su kira zuwa ga Allah. Suka yi shine kiran mutane da kai mutane da jan mutane da nuna mutane zuwa wajen Allah. Komai za ka nema ka nema a wajen Allah, komai ke bukata ka nema a wajen Allah. In za ka dogara ka dogara ga Allah, in wani abu ya same ka, ka nemi tsira daga wajen Allah. Wannan shine aikin da annabawa suka yi da malamai na gari na ƙwarewa su yi koyi da annabawa daga sahabbai da makamantansu. Amma malaman sufaye suka zo suka canza wannan gaba ɗaya. Yana roƙon Allah tsira daga shirka. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam. Ina cewa Allah ina roƙonka kan ina neman tsarinka da maka shirka da sani na, wa astaghfiruka fi ma shirka wanda ban sani ba. To kun ga manzo Allah ma yake wannan addu'a sallallahu alaihi wasallam. Kina shirka tana da haɗari. Sauran abubuwa ne waɗanda na sabon Allah ya ga wuta, to za a sabon Allah daga ƙarshe. Amma idan shirka tana da haɗarin gaske, yasa manzo Allah yake ta neman tsari da shirka. Shi yasa manzanni suka fi mai da hankali kan kira zuwa ga tauhidi ga kuma gargaɗi kan shirka, saboda abu ne wanda yake yana da haɗarin gaske, yana da haɗarin gaske. An fahimta ko? Saboda haka mutum musulmi yakan iya faɗawa, to yana da haɗari ƙwarai da gaske ga mutum. Ta nan ne ma 'yan bid'a sukan samu su jawo waɗanda ba su da ilimi su shiga cikin harkarsu, domin yawancin waɗanda suke shiga suke bin waɗannan 'yan bid'a za ka samu cewa ba su da ilimi, jahilai ne. Yasa suke bin su. Amma duk wanda ya san tauhidi ya san Allah, wadda ta sa annabi Nuhu ya zo aka turo shi, ita ce rarrabuwa ta barin addini. Wato aka bauta wani ba Allah ba, shirka. To haka abin ya ta tafiya duk lokacin da mutane suka annabawa suka zo, annabi Nuhu da ya zo ya haɗa kan dukkan al'umma kan addini ɗaya, ya dawo da su kan addini ɗaya, aka ci tafiya kan al'umma ɗaya, addini ɗaya, akan tauhidi. To ba a sake aiko na annabi ba sai da aka fara samun shirka. Shirka ce take sa a turo annabawa. Aka samu shirka sai aka sake turo annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an turo shi ne bayan shirka ta bazu a bayan ƙasa a Jaziratul Arab tsakanin Larabawa. Saboda haka samun shirka shi yake jawo, shi yake sa a turo annabawa. To hakan nan idan bayan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan annabawa aka zo wannan zamani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda yasa Allah yake taso da mujaddidai a cikin wannan al'umma shine idan shirka ta bazu. In shirka ta ƙarfi, ta yi ƙarfi, sai a turo wani mujaddadi.
Tunda ba annabawa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba annabi. Tunda ba annabi sai me? Sai dai masu jaddada addini. Shi yasa Allah madaukakin sarki cikin kowane ƙarni akan tara mujaddadi guda ɗaya ko biyu ko ma fiye da haka a ɓangarori daban-daban na al'ummar musulmi, domin me? Su sake kiran mutane zuwa ga tauhidi. Daga mutane sun kawar kan tauhidi, sai jaddada musu tauhidi. Su mujaddadai abin da suke jaddadawa shine tauhidi. Ba wai suna zuwa su samu mutane ba sa sallah ba ne ko ba sa azumi, a'a. Misali mun ɗauki Shehu Usman Dan Fodiyo da ya zo ya samu mutane sarakuna da mutane suna sallah, suna sauran ayyuka na ibada, amma suna haɗa da shirka. Sakamakon haka sai ya jaddada, me jaddada? Tauhidi. Duk mujaddadai tauhidi suke jaddadawa. Muhammad bin Abdul Wahhab da Allah ya tada shi a ƙasar Saudiya, da ya zo ya samu mutane suna ta bauta kabarurruka da waliyai, suna ta shirka. Da ya zo sai me? Sai ya jaddada tauhidi. Saboda ka jaddada tauhidi shine aikin annabawa, kuma shine aikin manzanni, kuma shine aikin mujaddadai wanda muka same su, wanda suka zo daga baya, irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, irin su Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, su Ibn Taymiyyah, duk waɗannan mujaddadai ne. Muna fahimta ko? Akwai waɗansu abubuwa da suke bullowa su jawo matsala ga tafiyar musulmi. Daga cikin abubuwan da suka bullo musamman bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sahabbai, bayan tabi'ai, shine batun mazhabobi. Mazhabobi ma sun ba da gudunmawa wajen farraka na musulmai. Sun ba da gudunmawa. Shi yasa ma Shehu Usman Dan Fodiyo yake cewa babu a cikin Qur'ani ko a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waje guda da aka ce wa mutum, aka ce wa musulmi ya bi wata mazhaba. Babu. Babu inda aka ce a cikin Qur'ani ko hadisi cewa ka bi wata mazhaba. Ko akwai? Babu. Kai su kansu ma masu mazhabobin ko kuma waɗanda ake danganta mazhabobin zuwa gare su, ba su taɓa cewa bi mazhabar su ba. Imam Malik bai taɓa cewa wannan mazhaba ta ku bi ta ba. Haka ma Imam Shafi, haka ma Imam Ahmad, haka ma Abu Hanifa. Kai saɓanin haka ma su cewa suka yi, idan na faɗi wata magana kuka kwatanta ta da wani abin da ya inganta na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ga ya saba wannan magana wani hadisi, ce ku jifa da magana ta. Ko ba ka suka faɗa ba? Ce ku jifa da magana ta. Haka kenan ashe ba su ɗora mutane kan bin mazhabar su ba. A mabiya ne kawai masoya da suka biyo suka zo daga baya, sun suka ɗauki mazhabobin suka fifita su akan komai. Har ya kasance cewa in baka mazhaban su ma ko kuma abin da bai zo mazhabar su bata zo da shi ba, shikenan su ba ruwansu da shi. Alhali wannan ba ƙaramin kuskure ba ne kuma ba ƙaramin asara bace. Saboda me? Saboda ta yiwu in ka ce za ka maƙale wa mazhaba guda ɗaya, ka ƙi bin wata mazhabar ko kuma ka ƙi bin maganan wata mazhabar, to duk hadisan da wancan mujtahidi na wannan mazhaba yake da isan yake da su, karanta kanka aiki da su, alhali ingantattun hadisai ne, kai dai malamin ka bai kawo su ba saboda kila bai san da su ba, amma wancan malamin ya kawo su ya san da su. Kai kuma ka ce kai ba za ka yi maganan kowa ba sai maganan wannan mai mazhabar, ka haramta kanka bin hadisai. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bin sa wajibi ne ko ta ina ka same shi in dai ya inganta. Muna fahimta haka ko? Saboda haka mazhabobi sun fara kawo matsala a tafiyar musulunci. Saboda me? Kuma ba wai su malaman mazhabobin da suka sa haka ba, a'a, mabiya ne kawai saboda ta'assubanci na mazhabanci suka mai da abun haka, suka mai da shi banda nasu ba wanda za su bi. Ayan a makon da ya wuce na baku misali, na ce da a Ka'aba a Makka in ka je limamai huɗu ne suke yin limanci a Ka'aba.
Wannan na Malikiya, wannan Shafiya, wannan Hanbaliya, wannan Hanafiya. Suke. Amma da Muhammad ibn Abdul ya zo, sai kau da shi, ya zama to aka sa limami ɗaya tak, kuma wannan limamin ba wai yana bin wata mazhaba ba ne. Shikenan kowa ya je. Har yau in mutum ya je Maka, inda zai za ka yi sallah a Kaaba, limami ɗaya za ka bi. Za ka je ka ce kana neman wani limamin mazhaban ku, za ka bi shi ba. Saboda haka mazhabobi suka kawo matsala. Bayan mazhabobi sai ƙungiyoyi da suka biyo baya, waɗanda suke danganta kansu ga musulunci, su ma suka kawo matsala. Sai ya zamanto cewa ƙungiya, mutum yana cikin ƙungiya, in ba magana da ƙungiyarsa ta faɗa ba, baya bin wata magana. Haka ma ɗariƙukan, waɗannan ɗariƙukan batattu ne ma, ba maganar su ake ba, don su da su koyar da shirka suke. Muna magana ma waɗanda suke danganta kansu ga musulunci ne, ga sunna, wanda suke danganta samu wanda waɗanda suke cikin wata ƙungiya ba sa yarda da maganar kowa sai in ta fito ta hanyar ƙungiyarsu. To kaga kenan ashe idan har wani abu ya inganta daga manzara sallallahu alaihi wasallam amma bai fito ta ƙungiyarsu ba, za su iya watsi da abun. To ƙungiyoyi ma sun kawo matsala ƙwarai da gaske. Kuma da ƙungiyoyin da mazhabobin gaba ɗaya babu waɗanda suke da asali a addinin musulunci. Ba su da asali. Ba su da asali a addinin musulunci. Ba wata ƙungiya take da asali a addinin musulunci, babu. Duk ƙungiyoyi na daga baya aka ƙirƙiro su. Sai sa ma kamar da muka faɗa satin da ya wuce, za ka samu ƙungiyoyin da suke Najeriya ba su ne a Saudiya ba, ba su ne a Tunisia ba, ba su ne a Egypt ba. Ba ka same su a wurin ba. Inda ko addini ne, za ka samu a ko'ina. Don addinin musulunci iri ɗaya ne, ba wani inda ya bambanta. Inda addinin musulunci za ka same shi iri ɗaya ne. Yadda ake yi shi a nan Najeriya za ka samu shi ake yi a Masar, shi ake yi a Makka, shi ake yi a Madina, shi ake yi a Iraq, shi ake a America, Rasha, China, ko ina. Amma fa idan ya zamanto cewa ba addinin musulunci ba zai shi ba, za ka samu cewa kila a yi shi a nan ba za a yi shi a can ba, kila ana yi shi a can ba za a yi shi a nan ba. To in ka lura yawancin ƙungiyoyi yanzu, akwai ƙungiyoyi birjik waɗanda suke ƙasashen waje, mu ba mu san da su ba ma, amma duk suna da danganta kansu ga sunna. Wasu Ansaruddin, wasu Ansarul Islam, ga su nan dai suna yi kala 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 kala, kamar yadda nan jam'iyyat suna nan birjik, ƙungiyar Izala, ƙungiyar ga su nan ta ɗaya da ta biyu da makamantansu suna nan. Waɗannan gaba ɗaya, kamar yadda muke ta bayani kwanakin baya, duk abin da ka gani ana yi da sunan musulunci, musulmai suna cewa abu ne wanda yake za a samu lada ko za a samu ko kuma yana da cikin ɓangarori na addinin musulunci. To sai kana da ma'auni ka auna shi. Ma'auninka mai shine Qur'ani da hadisi. Ya zuwa Qur'ani, ba wanda ya sai kawo maka aya ɗaya tak bisa fassarar magabata wadda take magana kan take nuna cewa ya halatta a ƙirƙiro waɗannan ƙungiyoyi. Babu. Ba wanda ya sai kawo maka aya ɗaya tak bisa fassarar magabata wadda take nuna cewa daidai ne a yi ƙungiya, babu. Kuma babu wani hadisi ma ɗaya tak bisa fassarar fahimtar magabata wadda take nuna cewa a yi ƙungiya, babu. Tun ba to haka ne, me yasa mutane suke ne kuma da sunan sunna? Kai ka ce sunna kake bi, na ruwanka da ƙungiya? Babu ita a addinin musulunci. Sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, babu hadisi, babu aya. Me yasa kai abin da babu ba hujja, kuma kana kiran kanka kai Ahlus sunna? Ta yaya zaka zama Ahlus sunna bayan kana abin da sunna bata zo da shi ba? Sai ka zama kana aikin sunna shine zaka zama Ahlus sunna. Ahlus sunna, ahal shine mutum mai yin abu, shine ahal. Nan ce maka ahalu kaza, ana nufin mutum mai yin kaza. To kai gashi kana abin da ba sunna ba, ka shiga Ahlus sunna. Kuma babban mahadarin ƙungiya a zamanin shine mutane da yawa sun ɗauka cewa ƙungiyar ita ce sunna. Shi ne babban hadarinta. Da yawa mutane suna ganin cewa in ba ƙungiya Take kai shine sunna. To amma ka tambaye kanka mana, sahabbai ba su yi sunna ba? Sahabbai ba kan sunna suka rayu ba? Tabi'ai ba kan sunna suka rayu ba? Su Imam Malik, su Imam Shafi, su Abu Hanifa, su Buhari, su Muslim, duk waɗannan manyan malamai, su Ibn Taymiyyah, su Muhammad ibn Abdullah da muke karanta tafansu, su Fawzan Fawzan wanda muke karanta tafansu, suna wata ƙungiya ne? Kai ba ka tambaye kanka ba, ka yi kanka tambaya ba, ka san ka gane amsa? Inda addini ne da sun yi, da sahabbai sun yi. Law kana khairan la sabaquna ilai. Duk abin da yake addini ne, to sahabbai sun yi shi, kuma su ne abin koyin mu. Manzo Allah cewa yayi: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin." Yace na muku umarni ku bi sunnata da sunnar halifofina shiryayyu, sahabbansa. Ma ana alaihi wa ashabi. An tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wace ce dariƙa mai kakkiya wadda take kaiwa ga aljanna. Manzo Allah ya ce abun da nake kai, abun da nake yi yanzu da ni sahabbaina, shike da kalas, ba daɗi ba ragi. To sai ka in baka sani ba, ka je ka duba tarihi, ka duba littattafai, ka karanta ya wani ya ne manzo Allah da shi da sahabbansa akan me suke, ya suka gudanar da addinin ne ko bisa. Saboda haka addinin musulunci, abin da zai haɗa kan musulmai guda ɗaya shi ne tauhidi. Ba abin da zai haɗa kan musulmai, duk wani abu, ƙungiya ba ta haɗa kan musulmai ba, don saboda wani zai shiga ƙungiyar, wani zai shiga ba. Ɗariƙa ba ta haɗa kan musulmi ba, saboda wani a cikin ɗariƙa, wani ba a cikinta. Siyasa ba ta haɗa kan musulmi ba, saboda wani a cikin siyasar, wani ba a cikinta. Me zai haɗa kan al'ummar musulmi? Tauhidi shi kaɗai. Idan aka yi tauhidi, sai a samu tauhidi na al'umma, al-ittihad, a samu haɗin kai da ɗiyauci na al'umma. Amma in ba tauhidi, al'umma ba ta haɗu ba, saboda kowa zai bi ra'ayinsa, ko ra'ayin wani shugabansa, ko wani ra'ayin unguwarsu, ko wani ra'ayin malaminsa haka. Saboda haka al'ummar musulmi, abin da zai haɗa mu kanmu gaba ɗaya, in dai muna so mu kanmu ya haɗu, shine malamai masu karantarwa wajibi ne su mai da hankali ga baki ɗaya karantarwa, su kashi 70 ko 80% ya koma kan tauhidi, tauhidi zalla. A karantar da mutane, a tsamo mutane daga cikin wannan ɗimuwa da suke ciki na bin waɗansu waɗanda ba Allah ba, na bin ra'ayoyin mutane wajen gudanar da addininsu. Tauhidi ne zai jawo kan mutane ya zama cewa kowa Allah yake bauta shi kaɗai, kowa ya da manzo Allah shi kaɗai, shi kaɗai ne zai kawo addini, shi kaɗai ne zai kawo ibada a yi. Ba wanda zai kawo ta ibada a yi amfani a yi aiki da ita sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Qur'ani shine abun dogara da sunnar manzo Allah. Duk lokacin da aka samu jayayya a tsakanin al'ummar musulmi, wani yana ganin abun nan dai musulunci ne, wannan yana ganin ba musulunci ba, to a koma zuwa ga Qur'ani da hadisi. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai ta haka ne kawai kai zai haɗu. Amma duk wata dabara, duk wata hanya, duk wata ƙungiya, duk wata ɗariƙa, duk wata jam'iyyar siyasa ko wata tafiya, ba abin da zai haɗa kan musulmin duniya sai tauhidi. Kuma shine yanzu mutane da yawa ba su san shi ba, wasu ma suna gaba da shi. Duk lokacin da wani ma yana karantar tauhidi, ba wanda yake samu abokan gaba masu ya kamar mai karantar tauhidi. Ya fi samun abokan gaba saboda yawancin mutane suna shirka ba su sani ba, suna shirka ba su sani ba. Saboda haka ya kamata malamai masu karantarwa, in dai da gaske suke suna son su tsamo al'ummominsu da mabiyansu da masu sauraronsu daga halaka, domin shirka ya zamanto kashi mafi yawa na cikin karatuttukansu ɗora shi akan tauhidi. Mutane su gane waye Allah, su fahimci waye Allah, su fahimci haƙoƙin Allah akan.
Kar su ɗauki haƙƙin manzon Allah su kai wa wani. To idan mutane suka ɗaura kan haka, sauran karatuttuka da za su yi musu zai zo da sauƙi ga mutane, za su fahimta kuma za su karɓa, kuma za su yi aiki da su. Abin da yake hana ɗabbaka yawancin abin da mutane suke a nan shine rashin tauhidi. Kaga mutane ana ta karantar da su amma ba sa ɗabbakawa. Wasu mutane, wasu malamai ba su damu da ɗabbaka ai abin da suke karantarwa ba ma, ba su damu ba. Yasa zaka mutane da yawa zaka ka samu malami ne mai karantar da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma sai ka samu almajiransa ka gansu kaman ba karantar da su, kaman ba karantar da su komai, ba sa ɗabbaka a jikinsu, kuma shi baya musu magana, ba ruwansa. Sai ga mana yawo da su, ya je nan da su, ya je nan da su, su wani gemu sa aske, wani da don suna wanda suna jan kasa, kuma amma shi malamin sunna ne. Kuma haka Allah ya cika malam, shi bambancin sa sauran malamai kenan. Allah ya cika malam Idris, shi ba zai karantar da kai abu kuma ya tsaya ga kana sawa abin da ya karantar da kai ba. A'a, ba ku shirya da shi ba, gashi ya karantar da kai, ya ce maka sutura idan ta wuce idan sanu, manzo Allah ne ya faɗa ba, ba wai shi ya faɗa ba. Ya karanta maka hadisin manzo Allah ya ce maka idan sutura ta wuce idan sanu, idan sawu, mutum yana wuta. Manzo Allah ya ce abin da kuma ya gaza ma asfala min al-ka'bayn fa fi nar, duk abin da ya zai kasa da idon sawu yana wuta, sannan kuma ya zo ya ganka a gabansa ka sa wando kana biya bar shi, bai yadda ba. Wasu ba in su je wani saboda me? Shi yana tabbatar cewa abin da ya karantar da kai yana son ka ɗabbaka shi. To wajibi ne ga malamai abin da su karantar su tabbatar ɗaliban su sun ɗabbaka abu, ba wai kawai ka karantar da su su yi ba. A'a, dole ne kaman abin in ka koya dokoki a ƙasa in ba a sa ido a kai ba, ba za a yi amfani da su ba. To haka mutane suke. Idan ka karantar da su abu, kai a matsayin su na malamin, a matsayin ka na malamin su, sai ka riga tabbatar da ganin cewa sun yi aiki da abin da ka karantar da su. In kana haka nan sai ga cewa suna ɗabbakawa ko abin ya shiga cikin zukatansu. Amma idan dai ya zama to kawai a faɗa ne ba aiki da shi ba, ka zama lima ta kulo na ma ta faru. Me yasa kuke faɗa abin da kuka aikatawa? Abin zargi ne. Na malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin amin.
Akwai wani kalma da abubuwan suke yi
Wata kalma da awam suke faɗa,
'yan siyasa.
da 'yan siyasa suke faɗa.
Eh, wanda wannan kalmar kuma kalma ne na shirka ma Allah.
Ita kalmar kuwa kalma ce ta shirka wa Allah.
Suna cewa daga Allah
Suna cewa daga Allah sai gwamnati.
Suna kamanta Allah da gwamnati a wurin ƙarfi. Sai su ce daga Allah sai gwamnati.
A ai wannan ma shirme ne, ai ba daidai ba ne. Ai ba a kwatanta Allah da kowa. Ba a kwatanta Allah da kowa, ba a kwatanta Allah da kowa. Allah ba wai gagari misali, ba a kwatanta shi da kowa, ko mala'ika ne ko aljani ne ko annabi ne. A shi ne to ai duk wannan matsala ce ta tauhidi din. Eh, rashin tauhidin da take kawo mutane ga suna wasu kalmomi da kalamomi waɗanda sun saba shari'a, kuma suna waɗansu ma na shirka ne. An gane ko? Na malam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin amin. Amin. Muna ƙara godiya. Mm. Mm. Gaskiya ya kamata malaman su zama ƙudwa. Ƙudwa shine duk abin da ka karantar ka yi aiki da shi don mutane su koya, masu wanda almajiranka su koya daga wurinka. Amma idan za ka karantar da abu kai ma ba ka aiki da shi ba kamar ai
Shara ga malamai masu tasowa
malamai masu ta
dawowa.
lallai jahiliya take ƙoƙarin dawowa.
Saboda idan ka duba yanzu akwai sai su tara su ce za su yi goburawa ne ko kuma wanzamai ne ko kuma wanda sai ga an ɗauko yaro an sa a cikin turmi ana dakawa wanda aka haifa.
Eh?
Wannan tsafi kenan.
Ana duka shikenan an fara komawa zamanin da Shehu Usman Audu ya zo ya samu mutane kenan.
Ana daka.
Ai shi ma abin da ya zo ya samu mutane kenan. Bori da tsafe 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 sun yawa. Shine ma har ya yake su. Shehu Usman Dan Fodiyo mujaddadi. Kaga to yanzu kaman in dai har wannan yana faruwa kaga an fara Allah tsare mu.
Na'am. Na'am. Amin amin. Game da magana da ta shafi gwamnatar malamai zuwa kira zuwa ga tauhidi. Eh. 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 Ya yi kaza, eh. A zo a yi karatu, a yi kabbara, tashi ba tare da an aikata ba. Eh. Ba tadbiki, ba tabbakawa. Eh, shi gaskiya ne, shine matsalar. Shine matsalar. Ta ba sa son su, ba son su bata mutane rai. Kasan shi karantar tauhidi yana bata da yawa daga sunan rai. Mutane ba sa jin daɗi saboda suna shirka. Duk mutumin da yake shirka kuma kana suka abin da yake yi, dole ya ji ba daɗi. Haka gudun wannan yasa shi yasa da yawa daga cikin malamai ba sa karantar tauhidi. Gudun wannan. Gaskiya ne. Allah tsare mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، إن موقف العلماء من التوحيد ومحاربة الشرك على أقسام. القسم الأول فهم وأنواعه وعرفوا الشرك وأقسامه فقاموا بواجبهم والشرك، وحجتهم القرآن الكريم والسنة الصحيحة. وقد تعرض هؤلاء العلماء كما تعرض الأنبياء إلى ولم يتراجعوا. وشعارهم قوله تعالى: واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وقديما أوصى لقمان الحكيم المسلمين وكأن أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون، ولو قدموا التوحيد قبل غيره كما فعلت الرسل لنجحت دعوتهم ونصرهم الله كما نصر الرسل والأنبياء. والقسم تركوا الدعوة إلى التوحيد ومحاربة الشرك أو خوفا من وظائفهم ومراكزهم للناس. وحق عليهم قوله تعالى: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. والقسم من يعارض الدعوة إلى توحيد الله في دعائه وحده وعدم دعاء غير الله من الأنبياء والأموات والأولياء، لأنهم يجيزون ذلك ويصرفون الآيات الواردة في التحذير من دعاء غير الله في حق المشركين، وأنه لا يوجد أحد من المسلمين داخلا في الشرك، وكأنهم لم يسمعوا قوله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. أقول قولي هذا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة، إن الله تعالى يأمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت محمد محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الأخوة، كما يقول الشيخ المجدد عثمان بن فوديو في كتابه هداية الطلاب أن جميع ما جاء عن الشارع لا يسمى مذهبا لأحد، بل هو شريعة تجب إجابة كل من دعا إليه، وأن الله تعالى لم يوجب على أحد في كتابه ولا رسوله في سنته التزام مذهب من مذاهب المجتهدين، بخصوص السلف أمر أحدا أن يتقلد بمذهب معين، ولو وقع ذلك أوقعوا في الإثم لتفويتهم العمل بكل حديث لم يأخذ به ذلك المجتهد الذي واحد من المجتهدين لا يتبع قوله إذا خالف نص الكتاب أو نص السنة أو الإجماع، كما أشاروا وأوصوا بذلك. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.